Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta, cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Nan bebi ta ɗin sunkuyo, Na'ima ta raɗa mata wata magana da su kaɗai suka san me suka faɗa, don ko ni Salbas ban san me suka raɗa junansu ba. Nan ma dariya suka yi, suka kuma haɗa da shewa. Hajiya Kubura ta leƙo ta ce, "Ikon Allah, kukan yau babu ruwanku, sai shewa kuke yi da dariya, abinci ba kuke ci." Nan Na'ima ta ce, "Wallahi momi, duk wahala ce da farin ciki ta jawo mana haka." "Eh lallai kuwa, wallahi ku yi kayanku, amma dai da kun bari kun ƙarasa cin abincin ko." Haka dai suka ci gaba da cin abincinsu tare da hirar da suke yi. Duk abin da ake dai, Hajiya Kubur tana can tana jin su. Wani daɗi ne ya rufe ta, ji take yanzu ‘yarta ta samu mijin aure. Dama dai abin duniya suke so, don ko auren Dr. Mas'ud da Na'ima da aka so haɗawa saboda ganin Dr. Mas'ud ɗin yana da abin duniya ne, ba wai don matarsa Asma'u ba ta haihuwa ba ne ba, amma suka fake da hakan, abin da ya sanadiyar rusa gidan Dr. Mas'ud kenan. Wannan kenan. Bara kuma na koma garin Iko, ikon Allah. Al'amarin Dr. IS kuwa, tun bayan rabuwarsa da Dr. Mas'ud yake ta tunane-tunanen maganganun da suka yi da Dr. Mas'ud. Har yanzu Dr. IS yana cike da mamakin yadda Dr. Mas'ud ya ɓoye masa wata magana da zuciyarsa ke ta faman sake-sake, duk da cewa ya sanar da shi cewa idan har aurensa ya tabbata shi da Asma'u, to a lokacin zai sanar da shi abin da ya ce zai sanar da shi ɗin. To sai dai abin da har yanzu Dr. IS yake lalube kenan, menene tsakaninsa da Asma'u? Menene yasa ta tsane shi fiye da kowa a rayuwarta kamar yadda ya bayyana masa? Me yasa ya ce kar ya nuna mata ya san shi idan ya je gunta? Duk waɗannan tambayoyin shi Dr. IS yake yi wa kansa, amma kuma abin da ya fi jan hankalinsa bai wuce yadda Dr. Mas'ud ya tabbatar masa da lallai idan ya mallaki Asma'u a matsayin matar aure, za ta dawo masa da farin ciki da ya daɗe da rasawa tun lokacin da matarsa Nabila ta rasu. Dr. IS yana mamakin a ce har a irin wannan lokacin da rayuwa ta gurɓace zai iya samun mace mai kamar marigayiya matarsa Nabila. Oho, don haka kamar yadda yi wa Dr. Mas'ud alkawarin zuwa don saduwa da Asma'u, zai je, ba zai kuma fasa ba. Ya yarda da abokin nasa, ya san cewa tun da har ya ga ya nace ya dame shi akan ya je gurinta, to duk yadda aka yi kuwa ta gari ce, kuma 'yar mutunci ce da ta fito a gidan girma, gidan mutunci inda aka san mutuncin mutane, don haka zai tabbatar da ya je ɗin. Wannan kenan. Da yammacin ranar wata Asabar, Asma'u da ƙanwarta suna zaune a falo suna kallo. Ta kalle ta a tsanake tana nazarin yanayin da take ciki. "Anti Asma'u, wallahi baki ga yadda kika koma ba, dukkin rami. Wai dan ma yanzu kin fara kwantar da hankalinki kenan?" Nan Asma'u ta yi murmushi ta dubi ‘yar uwarta da cewa, "Wallahi kikan bani mamaki idan kina waɗannan maganganun. Kin fa san irin halin da na tsinci kaina. Kina ganin rabuwa da mutum irin Dr. Mas'ud ƙaramin abu ne? To wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba. Babban tashin hankali ne a wajena." Sai kuma ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Anti, Ki mance da abin da ya riga ya faru. Mu kanmu babu abin da muka fi so irin muga kwanciyar hankalinki. Ya kamata ki cire Mas'ud kwata-kwata a cikin ranki. Asma'u dai kallanta kawai take yi, amma ba za ta gane ba. Haka ita ma Zulaihat kallanta take yi a can ƙasan zuciyarta, tana ganin yanayin damuwar da yayarta ta shiga har yanzu yana nan a cikin zuciyarta. Musamman yadda take tunanin tun da Asma'un ta gama idda mutane ke zuwa wurinta, amma ta ƙi sauraron kowa. Abba da mamansu dai sun sa mata ido saboda ganin tana cikin damuwa, kuma suna buƙatar kwanciyar hankalinta, don haka ba za su takura mata ba. To sai dai suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali ta yadda za ta manta da abin da ya faru da ita. Nan dai Zulaihat ƙanwarta ta ƙara sauke nan nauyar ajiyar zuciya, sannan ta mai da hankalinta ga tallan talabijin ɗin da suke kallo. Suna cikin kallon ne sai ga wani yaron makwabtansu mai suna Najib ya shigo da sallamarsa, ya gaida su bayan sun amsa, sannan ya kalli Asma'u ya kuma ce,
Anta Asma'u, kin yi baƙo a waje, wai yana sallama da ke.
Nan Zulaihat ta yi saurin cewa, ka san shi ne Najib?
A'a, ban san shi ba.
Ya ba ta amsa. Asma'u ta dube shi ta kuma ce, ka ce ina zuwa. Daga haka Najib ya juya zuwa waje. Asma'u ta haɗe rai. Kai, shi kenan dai ba za a bar mutum ya huta ba, ba na son fitan nan wallahi. In kuma baka fita ba a ce kayi wulaƙanci. Ha, nan Zulaihat ta yi dariya ta ce, Anti Husna, ni dai wallahi kina bani mamaki. To idan baki je kin saurari masoyanki ba, wa za ki saurara? Ai duk wanda ya ce yana son ka ya riga ya gama maka komai a duniyan nan. Daga haka Asma'u ta harare ta. Bakin kenan, ke dai ki kalle ni kawai. Dan Allah ki je kar ya gaji da jiranki. Kika sani ma ko yaro ne sabon jini? Nan Asma'u ta yunkura tana murmushin yaƙi. Ke dai kika sani. Wallahi idan na ga dama ko na sa tsiya sai na ƙi zuwa. Da sauri Zulaihat ta tare ta da cewa, haba anti, yi haƙuri dan Allah, ki daure ki je ɗin. Daga haka Asma'u ta shiga ɗaki ta sako hijab, hijab ɗin babba ne. Da ta fito falo za ta wuce ƙofar gida, Zulaihat kallanta take sana mata tsiya. Kai sa'anti, irin wannan hijab haka sai ka ce malamar Islamiyya, dan Allah ki dawo ki cire shi. Asma'u ko kula ta bata yi ba, ta wuce ta abinta. Wannan kenan. Yana can cikin motarsa tsadaddiya ƙirar Jeep ta zamani, yana sanye da coat. Ya gama haɗuwa kai ka ce daga ƙasar Turai ya zo. Dr. IS kenan shine ya ziyarci gidansa Asma'u karo na farko da ya zo gurin wata 'yar mace da sunan zai nemi aurenta tun bayan mutuwar matarsa Barista Nabila. Shi kansa yanzu da ya tsinci kansa a wannan yanayin sai yake matuƙar mamaki, yana tunanin lokacin baya da yake zuwa zance gidansu Nabila. Nan ya buɗe murfin motar cikin nutsuwa ya fara zuro ƙafafuwarsa ta hagu lokacin da ya hango Asma'u tana tahowa zuwa inda motar take. Nan ya ƙarasa fitowa baki ɗaya daga cikin motar yana fara a fuskarsa, kasancewar dama shi ma'abocin hakan ne. Asma'u na isowa wurin ta yi sallama ya amsa yayin da ya ji muryar ta tamkar marigayiya matarsa. A taushe shi kuma a sanyaye. A take sai ya samu kansa cikin wani irin yanayi da bai taɓa zaton tsintar kansa ba yayin da ya ɗora idanuwansa kan kyakkyawar fuskar Asma'u. Ya dinga jinsa yana ba shi wasu yanaye-yanaye da shi kansa ya kasa ganewa na menene. Katon hijab ɗin da ta saka bai dame shi ba, don haka fuskarta kawai da ya yi nazarinta. A cikin 'yan sakwanni ya fahimci akwai nutsuwa da hankali a tare da ita. Haka kawai sai ya ji tsayikar jikinsa na tashi, amma ba wai tsoro ya ji ba. Jiye kawai wani abu ya sauko cikin gurbin zuciyarsa mai sanyin gaske. Katse masa tunani ta yi da cewa, sanda zuwa. Abin da ta ce kenan tana ɗan share fuskarta. Dr. IS ya amsa mata da fara'a. Yawwa Asma'u, ya gida? Lafiya ƙalau, ya aiki? Aiki alhamdulillah, ina fatan dai ba katse ki ne ba kina wani abun ba ko? Ya tambaye ta, ta girgiza kai da cewa, zama kawai nake yi. Allah sarki, ina fatan su Abba da Momi duk suna lafiya. Lafiyansu ƙalau. Ta amsa mishi ne da murya a tattaushe. Nan da ya ƙara fahimta ma'abociyar nutsuwa ce tabbas, sannan akwai kwarjini don ta yi masa kwarjinin zahiri. Ita ma ana ta ɓangaren sai take jin yanayinsa a jikinta kamar Dr. Mas'ud ɗinta, duk da dai cewar bata taɓa haɗa Dr. Mas'ud da wani ɗa namiji ba a rayuwarta.
Ta tabbata shi daban yake a cikin mazan ma, don haka sai ta ɗan samu nutsuwa ta saurare shi. Dr. IS ya ɗan runguma hannayensa a ƙirji yana kallon Asma'u, sannan ya fara bayanin abin da yake tafe da shi wajenta. Da farko sunana Ibrahim Abdu Saraki, amma an fi kirana da Ibrahim Saraki ɗin. Ni likita ne. Sai ya yi saurin dakatawa saboda ganin yadda Asma'u ta yi saurin kallonsa kamar jin cewa shi likita ne, sai ta firgita. Hakan ya sa shi ya ɗan fahimci ta yi saurin kallonsa ne saboda jin ya ambaci sunansa likita, saboda akwai gaba ko tsana tsakaninta da wani likita kenan. Idan kuwa haka ne, anya zai samu amincewarta kuwa? Gashi ganin farko da ya mata kawai ya ji ta yi masa, nan take ya tuna gargaɗin da Dr. Mas'ud ya yi masa, wanda har yanzu zuciyarsa cike take da tunani kala-kala na dalilin da ya sa Dr. Mas'ud ya yi gargaɗin kada ya taɓa nuna mata cewa ya san shi. Ka yi shiru, ka ci gaba mana. Asma'u ta katse tunaninsa da gaggawa. Daga haka shi ma Dr. IS ya dawo ya nutsu sosai, sannan ya ci gaba da maganar da ya fara. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.